Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ, wanda kuka fi sani da Garba a cikin shirin Daɗin Kowa a Arewa 24. Akwai magana da nake so zan yi, 'yan YouTube kuke, 'yan YouTube, akan ku nake so zan yi wannan magana akan yaɗa ƙarya, akan yaɗa ƙarya. Bari ku ji. Ita fa harkar YouTube, duk fa abin da kai neman arzikinka kake yi a cikinsa. Bai kamata a ce 'yan YouTube kuna yaɗa ƙarya, ku rubuta ƙarya, ku ɗora hoton ƙarya, ku yi rubutun ƙarya don a bi ku a kalli abubuwanku. Ya kamata a ce mutum ya tsaftace sana'arsa don ya ci halaliyarsa. Bai kamata a ce, misali, yanzu zan bada misali, for example, abin da ya faru da Sani Garba SK, suna ta posting, ana ta sawa a YouTube, Sani Garba SK ya rasu, ya rasu, ya rasu, ya rasu. To ƙarya ne, 'yan YouTube. Sani Garba SK yana nan da ransa, kamar yadda kai mai rubuta ƙaryar kake yawo a doron duniya, haka Sani Garba SK yana nan da ransa, bai mutu ba. A ga wancan ɗan fim ɗin a sa a ce ya mutu, Adam A. Zango ya mutu, Ali Nuhu ya mutu, Rahama Sadau an kore ta a industry, wane ne yawace tsiyawa, kuma duk ƙarya ne, 'yan YouTube, dan a nemi abinci ta hanyar ƙarya. To ya kamata a ce 'yan YouTube ku duba Allah da manzansa, ku ji tsoron Allah, ku dinga sakin abin da yake na gaskiya. Ba dan kana neman viewers ba, dan kana neman viewers ka ce wani zaka yaɗa ƙarya, ko kuma su ma masu kallon sun ga an rubuta wane wane, ko an sa hoton wancan tsirara, ko an sa hoton wane tsirara, shine zaka duba ka ce zaka kalla. 'Yan YouTube, wallahi wallahi, duk wanda ya san yana da account a YouTube ɗinsa, to ya gyara sana'arsa ko kuma ya gyara business ɗinsa. Wannan abin da ake yi ba shine cewa ba shine wayewa ba. Inda ka rubuta gaskiya tsakaninka da Allah, su ma masu kallon ka, masu bibiyar ka, abokanan hulɗarka na kasuwanci su bi ka su kalli abinka. Amma zancen waye ya mutu, waye ya mutu, duk ba shi bane. A so a sa thumbnail na ƙarya don a kalli ƙarya, kuma alhalin abin ba haka yake ba. A fusace na taho yau, na ce dole sai na yi wannan bayanin. Na rantse da Allah, mutane za ku duba Allah da manzansa, ku tuba, ku daina abin da kuke. Shine bayani. Sai an jima ku, sai an haɗu da ni a part 2 kuma.